Shugaba Tinubu ya yi wa gwamnonin jihohin Najeriya barazana bisa ci gaba da riƙe kuɗaɗen ƙananan hukumomi. Gwamnatin Amurka ta dakatar da bayar da shaidar zama ɗan ƙasa ga 'yan Najeriya da wasu ƙasashen saboda matsalar tsaro. Daga shekara ta 2028 za a riƙa buga gasar cin kofin nahiyar Afirka wato AFCON duk bayan shekara 4 maimakon shekaru 2 da aka saba. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya shaidawa gwamnonin jihohin Najeriya cewa ko dai su yi biyayya ga hukuncin kotun ƙoli da ya ba ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kansu, ko kuma ya bayar da umarnin fara ba su kuɗaɗensu kai tsaye kamar yadda doka ta tanada. Da yake jawabi a yayin taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC a Abuja, Tinubu ya jaddada cewa kotun ƙoli ta haramta wa jihohi riƙe ko sarrafa kuɗin ƙananan hukumomi ta asusun haɗin gwiwa, yana mai cewa dole ne a mutunta hukuncin kotu. Shugaba Tinubu ya kuma tuna da hukuncin kotun ƙoli na ranar 11 ga watan Yulin 2024 wanda ya ba ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kai, ciki har da tura kason tattalin arziki kai tsaye daga asusun tarayya. Ya ƙara da cewa ci gaba da yin biris da wannan umarni da gwamnoni ke yi zai sa gwamnatin tarayya ta yi uwa makarɓiya wajen tabbatar da bin doka da oda. Rundunar tsaro ta musamman wato Guards Brigade ta sojojin Najeriya ta yi gargaɗi ga 'yan ta'adda, 'yan bindiga da sauran masu aikata laifuka cewa za su ɗanɗana kuɗarsu a shekarar 2026, tana mai jaddada cewa ba za ta bar kowane yanki a ƙarƙashin ikonta ya zama mafaka ga masu laifi ba. Kwamandan rundunar, Birgediya Janar Adebisi Onasanya, ya bayyana hakan ne a Abuja yayin hawan dutsen Aso Rock na shekara-shekara wanda ke nuna kawo ƙarshen aikin horon rundunar na bana. Ya ce shekarar 2025 ta kasance mai cike da aiki, inda rundunar ta gudanar da manyan ayyukan tsaro a babban birnin tarayya da kewaye, tare da cafke 'yan bindiga, ƙwato makamai da kawar da wasu masu laifi. Onasanya ya ce waɗannan nasarorin da aka samu sun samo asali ne daga haɗin gwiwa da sauran hukumomin tsaron ƙasar waɗanda ya yabawa bisa jajircewarsu wajen tabbatar da tsaro. Gwamnatin Amurka ta bayar da umarnin dakatar da karɓar buƙatun Green Card da zama ɗan ƙasa daga 'yan Najeriya da wasu ƙasashe bisa abin da ta kira matsalolin tsaro da kuma sake duba hanyoyin tantance baƙi. Rahotanni sun ce matakin ya biyo bayan sabon umarnin da Shugaba Donald Trump ya sanar kan ƙasashen da Amurka ke kallon masu rauni a fannin tsaro. Najeriya na cikin ƙasashen da aka sanya wa takunkumi na wani ɓangare, yayin da wasu ƙasashe aka haramta musu shiga Amurka gaba ɗaya. Hukumar Shige da Fice ta Amurka ta ce dakatarwar za ta ci gaba har sai an kammala bitar tsarin tantance masu nema, matakin da ya janyo damuwa a tsakanin dubban 'yan Najeriya da ke fatan samun zama ko ɗan ƙasa a Amurka. Wakilan jihohin Borno da Kano sun lashe gasar musabaƙar Alƙur'ani ta ƙasar karo na 40 da aka gudanar. Malam Musa Ahmad Musa shi ne ya zo na ɗaya ɓangaren maza, yayin da wakiliyar jihar Kano Hafsat Sada ta yi nasara a ɓangaren mata. Jagoran musabaƙar kuma daraktan cibiyar nazarin addinin Musulunci ta Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, Farfesa Abubakar Yalwa shi ne ya sanar da sakamakon a ranar Asabar a Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Musabaƙar, wadda ita ce ta 40 a jerin musabaƙar Alƙur'ani ta ƙasa, inda 'yan takara 296 daga jihohi 30 suka fafata a rukuni shida daban-daban. Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Afirka ta sanar da cewa daga shekara ta 2028 za a riƙa buga gasar cin kofin nahiyar wato AFCON duk bayan shekaru 4 maimakon tsarin da ake yi a baya na duk bayan shekaru 2. Shugaban hukumar Patrice Motsepe ya bayyana matakin a ranar Asabar, yana cewa sauyin na cikin wani gagarumin shiri na sake fasalin wasannin ƙasa da ƙasa na nahiyar domin su dace da jadawalin wasanni a duniya. A baya, gasar AFCON da ake yi duk bayan shekaru 2 ta kasance babbar hanyar samun kuɗaɗen shiga ga ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na ƙasashen Afirka. Sai dai Motsepe ya ce kafa gasar League na ƙasashen Afirka da za a riƙa bugawa kowace shekara, wadda ta yi kama da UEFA Nations League, Za ta taimaka wajen ƙara kuɗaɗen shiga maimakon tsarin wasannin AFCON na shekaru biyu. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku, ga bitar muhimman kanunsu. Shugaba Tinubu ya yi wa gwamnonin jihohi barazana bisa ci gaba da riƙe kuɗaɗen ƙananan hukumomi. Gwamnatin Amurka ta dakatar da bayar da shaidar zama ɗan ƙasa ga 'yan Najeriya da wasu ƙasashen saboda matsalar tsaro. Daga shekara ta 2028 za a riƙa buga gasar cin kofin nahiyar wato AFCON duk bayan shekaru 4 maimakon shekaru 2 da aka saba, a cewar Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Afirka. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamil Ibrahim nake ce muku mu kasance lafiya.